To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, yau ga ni ga Sarki Dogon Kyallu a yau 1 ga watan 8, insha Allah 2021. Sarki ya da takobi ta sarauta, kuma bayan ya da takobi ta sarauta, gashi kuma yanzu takobi a yanzu ta shiga kan fefe, kuma ana sa ran wanda zai ɗauka nan gaba. Sarki, gashi ka da takobi, kuma ba mu ga uwa misali ka dawo da wani hoɓɓasa a jikinka ba. Kana ganin cewa sarauta ka rabu da ita ne, ko kuma kana ƙara sa takobi ta koma hannunka?
A da kai kuma ni yanzu ai da albarka na Muhammadu na zo, kuma da ita zan koma yan Allah da.
Wato inda ka ajiye ta da ita kake so ka koma?
A to dama muna dama ni ai da gani na ai duk wanda ya zo ya san da fawa na zo da yadda na zo da shi haka zan koma.
To sarki, yanzu baka ga taron al'ummar yan damban da ka gani ba, gaban ka bai faɗi ba?
A to al'umma da duk hanya ce, ni duk wanda buge ne, inda ce ma akwai wanda ban buge daga ciki, to duk hanya ta ce kawai bai nake na dan huta, wani ma na buga sai na huta.
Na ga fa na hango masu autan dan Munza a tsakiya, su ga sunan da kai bila adadin, sun fi yan dambe ba, sun fi 100 fa. Duk wannan ɗarin da ka gani ka kewaya ka gaggaisa da su a wannan gaisawa da kake yi da su, misali gashi nan kana bi kana gaggaisawa da su muna kallo. To a cikin nan a ranka baka ji ka firgita da wani ba?
Ni wallahi daga cikin su wani ma ina ganin saƙon ɗaya ma za a yi wuce da shi, wani ne ma za a yi saƙon 2 daga cikin su. Ban san wanda ma za a yi minti 3 ba, turmi guda minti 3 mai kyau ba wanda zan wuce shi. Ina ganin duk sauran turmi minti 1, wasu ma saƙon, wasu ma cikin lokacin duk wanda gana ni ban ga wanda ma zai tsaya ma ya bata min lokaci ba.
A cikin su.
A cikin sai dai
To tsaya sarki, kaka manta da cewa fa wa'annan iya wanda ka gani ne, akwai su Alƙanin Bello suna nan towa kamar su waye, ya zaka ji a ranka?
To ko yana magana Alƙalin Bello, ai ba za ka ai ni Alƙalin Bello yana yanda ka san mata ta kan dokai to kai ko ai ni labarin Alƙalin Bello ka daina ma kamin shi ka kamin dai wasu 'yan dambe. Ba wai Alƙalin Bello.
To yanzu sarki dai mu dai ka gaya mana a wannan takobi da kaga ka ajiye, kuma da kaga wannan ciko 'yan dambe, dan Allah mai razana ka a ranka?
Ni wallahi
wannan yawan 'yan dambe da ka gani da aka za su kowa ya fito neman sarautar nan wacce ka ajiye.
To wallahi wayan gana na gani, in dai wayan gana gani na ko ruwa ba sha, don in yanzu za a ce ma a je masu zuwa mangaro ina kabe su.
A zo magariba dai su biyo layi zaka kakkaɓe su.
A ce min dai yau tun misalin ƙarfe 4 in hito kowa sai na da shi, in Allah zuwa mangaro za ka kabe su.
Kalli yawan su fa, ga sunan ba ina nuna maka kamar wayannan ga sunan kana kallo.
Ba yawa da mai sa da mai duk wannan albarka, duk wannan ta albarka annabi Muhammadu ai ba zai kunya ba.
Gaskiya ne.
Dare da rana muna roƙon Allah, Allah ya kada mana manzon Allah, Allah ya kada mana da albarkacin annabi Muhammadu, kuma dare da rana muna roƙo, to Allah kuma ba zai taɓa mai kunya ba ko cikin dubun waye.
To yanzu sarki, me farin cikin ka a wannan takobi da ka da ita?
A ni farin ciki na kawai yanzu da na shigo akwai wani masu gidaje na musamman dai ban da wayon su domin Allah, saboda na sai ya kai su kwana dokewa. Kuma ka san wannan ni gaskiya da ina rubuta lambar mai gyana ya aje, kuma sai kwana biyu dai Allah sai da dan share wannan abin. Yanzu ga an ɗauki mai ya kai su uku. Akwai masu gidaje na musamman ne musu lahi akan haka. Don Allah ina roƙon su, ba laihi na ba ne, lahin hukunci ubangiji da ya kawo sanadiyya Allah ya faru da ta tabbaci. Kuma ba ma ɗaya na sai wasu ɗin na kai wa uku da ɗauke min. Wannan na sai shekaran jiya yau kwana 4 ita ce a ta huɗu da na sai. Don haka ina roƙon masu gidaje dan Allah ne, ba wai don ni ba, don albarkacin annabi Muhammadu, dan Allah kowa ya haƙuri da wannan walahi da wannan ba walahi ba, dan Allah kowa ya haƙuri akan wannan abin da ya faru ma.
To sarki, me fatan ka yanzu ga masoyanka?
Fata na Allah ka hada mu da haske annabi Muhammadu, kuma inda rabbana ba wahala.
Gaskiya ne. Da ma rabbana. Insha Allah. Gaskiya ne, yawa insha Allah. To yanzu kai coach, wato coach Bibi, chairman Bibi na Gurmada. Kai ma yanzu ga ka muna tare da kai da ɗan wasan ka wanda yau gashi ya tako ya zo ya kawo wannan takobi ya ajiye, kuma ku dai kun ga zababurawa a tare a cikin wannan fili. To kai ciyaman, me zaka ce da wannan zababurawa da ka gani a cikin tarin filin nan?
Na farko ba abin da zamu fara sai dai mai Allah subhanahu wata'ala godiya. Yadda muka samu nasara a baya na sarkin dambe a jihar Kano, Sarki Dogon Kyallo. Kuma daɗin da muka ji da magashi ya zo lafiya jihar Kano, ya zo da ƙoshin lafiya da lafiyarsa, ya dawo da takobi. Muna roƙon Allah yanda ya dawo da takobin nan, Allah ya sa sake maimaita wannan mota ta sarkin dambe a sake naɗa mai wata sarauta.
To yanzu kana ganin cewa kai ma a ranka kana sa ran wannan mota za ku koma da sarauta nan za ku koma da ita?
To musamman da kake ci na baka na zuwa jihar Kano garin Guramaɗa ne. An ka je kai lissafi a baya ka duba motoci 1 2 3 4, an sa mota ta kai so 10. Akalla ba ƙasar ba Guramaɗa mun ci mota 7. To me muke tunanin shi? Duk wanda ya san jihar Kano, jihar Kano in ka ce ta Guramaɗa ce baka yi laifi ba. Kuma muna roƙon Allah in Allah ya so ya da wannan motar da ikon Allah ba ta bar Guramaɗa ba a jihar Kano, sai mun sake daga ta, mun sake sabon, mun sake wani sarki a Guramaɗa.
To ciyama, mun gode, Allah saka da alkhairi. Sarki Dogon Kyallu, za mu biyo ku cikin fili kuma mu ga yadda wasa zai kasance insha Allah.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, gashi gari ya waye kuma Allah ya kama wannan gida, ga dai damban nan.
Ka bar shi su damben su. In sun kaji kun gama, shi ma yana yi kamar ko bakwai.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, ga damban nan tsakanin Ramadan daga ɓangaren Jamus da shi da wato Shagon Bagon Mai Maciji, shine mai hula dai. Wannan dambe wato dai an yi shi, Ramadan ya yi masa kisa biyu, yaron dai fansa yake so ya ɗauka. Ga dai damban nan.
Saurara ji yadda zaɓe ya wakana a yau. An yi zaɓe tun misalin ƙarfe 4:30 da kwace-kwacai ɓangaren kudu kudu mada zuwa arewa. Sakamakon zaɓen yana da dama. Idan aka zo filin wasa ana tsakiyar gaba za a yi zaɓe, to za a bata bayan kallo lokaci. Za mu karanta zaɓe yanzu, kowa ya saurara ya ji ɗaya bayan ɗaya. Idan aka nan ya dambe, sai mu ɗan karanta al'umma su ji. Ta la hawla wala quwwata. Ramadan autan ba abun sani mai maciji bakwai, a sha ruwa a koma.
To, masu kallon mu dai, ga damban nan kamar yadda kuke kallo tsakanin Ramadan daga ɓangare na wato dai Jamus, gaba bakwai baya bakwai, autan Bagon Sani Mai Maciji. Dai yaron nan akwai ƙoƙari dai a dambe. Ramadan dai ya make sa biyu ba su ma fansa kuma yake so ya ɗauka, tun da karfinsa dai bai kai dambe da Ramadan ba, amma yaron dai yana ta ƙoƙari akan sa'anninsa, kuma yanzu gashi shi ma dai so yake haura. Ga nan dai an maki kisa biyu dai a kwanakin baya, amma ga nan dai fansa yake ta so sai ya ɗauka. Ga dai damban nan ana yi, to za mu gani ko ya ɗauka ko a kuma ƙara masa ya zama uku ko kuma ya zama 2-1. Ga dai damban nan. Wato dai a autan Bagon Mai Maciji dai shine mai hula daga ɓangare na kudu da kuke kallo. Ramadan Shagon Autan Dan Bunza shine daga ɓangaren arewa, wato mai dogon wando. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo.
Mustapha nan shago ya ɗauko ba agon ɗan kanawa sakwara, ya ɗauko shagon gwagwarwa ba agon auda Argungu, ya ɗauko ba agon mai bulala ɗan buci, ya ɗauko shagon yalo ɗan suru ba agon alin tarara, ya ɗauko shagon audun tunga, shagon nan bature, ya ɗauko dogon kyallu, ya ɗauko sarki mai ba da takobi dogon ziwai, ya ɗauko dogon bahagon sisto ɗan gida Alhaji, ya ɗauko da nan ba ta isassa inda na Kaduna, ya ɗauko bahagon Ibola shagon bana shagon bahagon sani mai maciji. La ilaha illallah, Ramadan, Ramadan, a dawo a koma.
To, masu kallon mu, wancan dambe ya sha ruwa na wato Bagon Mai Maciji. Yanzu ga dambe nan tsakanin ɗan Sama'ila daga ɓangaren kudu mai bakin wando, mai farin wando shi kuma shine Giduwe, wato shagon Nura ɗan ƙarami, Allah ya ji kansa. A shagon Nura ɗan ƙarami gashi nan da tsakanin Giduwe shine mai esu ma aka gayi nan da shi da ɗan Sama'ila na shagon Alabo. Giduwe, Giduwe, ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo. Giduwe shine mai farin wando, ɗan Sama'ila shine mai bakin wando. Ga dai damben nan, wallahi za a buga, ayya wallahi ya kai da mangara, gashi nan da kafa da komai da komai ya kai, amma ina, amma labari ya busa ya ce a dawo wanda fella kafa. To, ga dai damban nan an dawo kamar yadda kuke kallo. Wallahi ya riƙe akulinsa, amma gashi na shi ma ayya yayi sagale, ya sagale shi, amma ba wannan alamun sagale din ba zai hana ai dukan ba. Ga dai damban nan, wallahi amarya an yi ta, ga nan dai dan a to ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, ga dai damban nan.
Wanda ko mace mace tana yi ne wallahi. Ku tsaya idan kan ƙwarai magana ruwa babu hannu ya yi aiki. Giduwai dan Sama'ila, Giduwai dan Sama'ila, Giduwai dan Sama'ila, Giduwai dan Sama'ila. Allah.
Ga dambe nan.
To ga dai nan kamar yadda kuke kallo, ya ɗau lauya na mai roga labari ya ce a je a sha ruwa, an yi darmi na ɗaya saura biyu, a je a sha ruwa a dawo kamar yadda kuke kallo.
Abdulrazak Ebola, garkuwar sawun kura, boka, Kaura na Rahama, ɗan yana autar Sikido, Rafa Kura, Ilele, Sharif, Kofi Dogon Ebola, Bahagon Danja wutar baya, Dogo Mai Takwasara, Wale Bahagon Yankin Kwando, Shafa Sharuwa, Shafa Ganin Bello, Silan Kudawa, Gurbi, ta Giduwai, Giduwai, la ilaha illallah wa dan Sama'ila.
To ga dai nan ana cin kuna makwado kamar yadda kuke kallo. Billahi lazi gashi nan nasu bai da da gido ana da kowa, amma kuma kowa ya kama kan kowa, kowa ya ji kowa. Labari ya ce ya busa a ci gaba. Gashi nan dai wato labari ya busa an ci gaba dai. Wannan da alamun shine turmin ƙarshe da muke kallo.
Autar Sikido, Shamsu dan Zaki, Shafa Neka, garkuwar Bahagon Musa, Shafa Matamai, Dogo na Karkarna, Group C, Coronavirus, Shafa Shana, Bin Sama'ila, Shamsun Dogo.